Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Masoya masu sauraro, game da ci gaban labarin ku na Sabon Salo kashi na huɗu.
Ture shi ta ce, "Kullum haka, kullum haka Hisham, ni wallahi na gaji da wannan rayuwa. Don Allah Hisham, ka haƙura da aurena, ka bar ni na je na nemi lafiyayyen namiji irina. Wallahi na gaji da wannan rayuwar da babu komai a cikinta sai ƙunci da ƙalubale." Tashi ya cikin tashin hankali ya nufi bathroom ya zauna cikin jacuzzi, zuciyarsa na tafasa. Mafi munin kalma a rayuwarsa, mace ta nemi rabuwa da shi saboda matsalarsa. Hawaye ya ɗauke a idanunsa, ya yi wanka ya fito ɗaure da tawul. Ya ishe ta tana zuba kaya a turoli, ya tsaya yana kallonta har ta gama ta ɗago ta nufi bathroom yana dai kallonta bai ce komai ba. Ta fito ta ɗauki doguwar riga ta sanya. Ta yafa mayafi ta ɗauki handbag ɗinta da wayoyinta ta kama turoli ɗin ta ja tana shirin fita. Ya riƙe ta ta rushe masa da kuka ta ce, "Ina jin tsoron haƙƙi Hisham, ina jin tsoron cin amanar wanda ya yarda da ni. Wallahi idan baka rabu da ni ba, lalacewa ta kullum ƙara gaba take. Hisham, ka sauwaƙe min aurenka don Allah, na roƙe ka Hisham." Rufe mata baki yana girgiza mata kai, zuciyarsa na ciwo ya ce, "Idan kin rabu da ni za ki samu farin ciki Mina? Rabuwa da ni shi kika zaɓa akan abin da ba ni na ɗora wa kaina ba. Mina, ina son ki, ki yarda ki amince, ba don na cutar da ke nake ɗaukar komai daga gare ki ba. So ne ya ja, ban yi jayayya ba lokacin da Zaliha ta nemi rabuwa da ni ta hanyar ƙoƙarin tona min asiri da kai ni kotu. Amma ke ban so, ina jin ciwo duk sanda kika yi yunƙurin rabuwa da ni. Me ne matsalata bayan wannan? Me yasa duk macen da na aura take rabuwa da ni akan wannan? Maryam da ta san lafiyata muna tare da ita ciwon ya same ni ta guje ni. Zaliha da nake ganinta za ta zauna da ni don soyayyar da take min, a ƙarshe ta zaɓi neman maza, na yi yunƙurin hana ta, ta guje ni. Me yasa ta dawo? To ke me yasa kike son tafiya ki bar ni? Shikenan jarabawar Ubangiji ta zama abar da za ku rinƙa guduna a kanta." Ture shi tai tana kuka mai ciwo ta ce, "Wallahi Hisham, ba zan iya ci gaba da rayuwa da zan ke saɓawa Allah a cikinta ba." Da sauri ya kalle ta ce, "Saɓan Allah?" Jinjina kai ta ce, "Duk da tasowa ta mai tsananin sha'awa, ban taɓa sha'awar aikata zina ba sai ta dalilin aurenka. Hisham, abin da ka saki Zaliha a kansa, ni ma shi nake aikatawa. Ina son miji ga ka amma hoto. Ina son wanda zai ke ɗauke min kewa. Na gaza samu ta gurinka. Sai na ci gaba da zama da kai ina cutar da kaina na rasa aljannata saboda kana so na. Ni kan ba zan iya ba. Na gaji, haƙurina ya ƙare." Zame hannunta ta ta fice, ya tsaya kamar an dasa shi cike da tashin hankali. Mina take faɗa masa da bakinta ita ma neman maza take, kuma da gaske take ko kuwa saboda tana so ya sake ta ne take faɗa masa haka? Yanzu ina za ta tafi? Kar fa ta ce za ta tafi Kano a mota. Da sauri ya fito, sai dai bai ishe ta ba, fita ya shi ma daga gidan ya nufi gidansu. Ya shige ɗakinsa tun yana gwauro, ya zauna ya dafe kai, tabbas biri ya yi kama da mutum, domin ya fuskanci yanzu ba ta wani damuwa da shi. Idan kuwa haka ne, waye yake shiga gonarsa yake masa ban ruwa? Kuka ya rushe da shi mai ciwo yana furta, "Ya Allahu ya Rabbi." Bai ji shigowar Hajiya Ikilima ba sai da ta dafa shi, ya ɗago a sanye yana kallonta. Ta sanya hannu ta share masa hawaye ta ce, "Namiji da kuka haka Hisham, me yayi zafi?" Kama hannun mahaifiyar tasa yana son magana ya kasa. Duk jikinsa rawa yake, zama tai tana shafa bayansa har ta samu ya yi shiru ta ce, "Faɗa min me yake faruwa?" Cikin kuka ya ce, "Babu kalma mafi ɗaga min hankali kamar kalmar ka sake ni. Hajiya, me yasa ita ma take neman saki a gurina? Me yasa suka kasa haƙuri da ƙaddarata? Wallahi Hajiya, da ana siyan lafiya, da zan ba da duk abin da na mallaka don samun lafiyata." Da mamaki mahaifiyar tasa take kallonsa ta ce, "Duk sanda irin wannan ta tashi abin da kake faɗa min kenan. Hisham, me yake damun ka ne? Me rashin lafiyar taka?" Kallon mahaifiyar ta sayi zuciyarsa tana faɗa masa karon farko a rayuwarsa ya faɗa wa mahaifiyarsa matsalarsa ko ya ji sauƙi, wata zuciyar na gargaɗinsa ya yi shiru. Tunda yana neman magani zai ji sauƙi ai. Da wannan ya miƙe kawai ya fice, Hajiya Ikilima ta bisa da kallon mamaki. Jarafar zurfin cikin ɗan nata shi kaɗai tilo suka haifa namiji, ta fahimci tun shekara ɗaya da aurensa da Maryam ya rasa walwala, har yanzu bata sake ganin walwalarsa ba. Da farko sun ɗauka rashin Maryam ɗin ne so, amma sun fuskanci soyayyar da yake wa Mina ya fi wacce yake yi wa Maryam. To me ya faru Mina take neman rabuwa da shi? Tashi ta ta kira babbar ɗiyarta Hajiya Ruƙayya ta ce, Ƙaninki bai faɗa miki abin da ke faruwa a gidansa ba? Murmushi Hajiya Rukayya ta yi ta ce, Hajiya kenan, wannan ɗan naki da masifar zurfin ciki, ya dai kira ni yanzu ya ce Mina ta kuma guduwa. Cije lips Hajiya Ikilima ta yi ta ce, ai shi kenan, idan abin ya gagara ma ji me yake faruwa, amma ni na fara tsorata da lamarin gidan Hisham. Ba rashin kulawa ba, ba komai ba, mata su ringa burin rabuwa da shi. Kai Rukayya, da wani abu a ƙasa, ki shirya ki je gidan su yarinyar nan Mina. Idan ta je gida, ki zaunar da ita, ƙila ita ta miki bayanin abin da ke faruwa, shin me yake musu ne? Amsawa ta da shi kenan Hajiya, zan je insha Allah. Kowace ta ajiye wayar cikin ɗan jimamin abin da ke faruwa da ɗan nasu. Ita kuwa Mina tana fita gidan Zainab ƙawarta ta nufa. Zainab na ganinta ta tare ta. Suka haye sama ta ce, me yake faruwa? Yanzu mijinki ya kira ni yake ce min ya nemi wayarki ba ta shiga. Cije lips ta yi ta zauna ta ce, na gaji ne Zainab, nema nake saɓan Allah na ya zarme. Ina jin tsoron ranar da zan tashi na kasa amsa tambayoyina. Dafa ta Zainab ta ce, shi ne kike shirin yin me? Kallon Zainab ta ce, zan rabu da shi ne Zainab, kin san komai. Da sauri Zainab ta ce, kin yi hauka ne? Hauka kike da zaki rabu da Hisham? Mina, na ga dai harkan nan Jamal ya riga ya tsindima ki a ciki. Kuma dama ke ma shi kike so. Mina, kar ki rabu da mijinki, shi aure garkuwa ne. Yanzu idan kin rabu da shi, kin san irin wanda zaki aura? Cikin kuka ta ce, ko ma wani iri ne, na san Allah ba zai kuma kai ni inda zan yi irin wannan kukan ba. Zainab, duk inda kike tunanin Hisham ya wuce nan. Ni kaɗai na san irin mijin da nake aure. Dafa ta Zainab ta ce, dafa ta ta ce, ba dai zina ce baki so ba? Da sauri ta ɗaga mata kai, ta yi dariya ta ce, to mazan aure na uku Mina. Da sauri ta zaro ido ta ce, inna lillahi Zainab, a wani irin addini? Dariya ta ce, musulunci Mina, ni mace ce mai ƙarfin sha'awa. Namiji ɗaya ya yi min kaɗan, bare daɗin Haidar da ba shi da lokaci na. Ina da miji a Kano, idan na je tare muke rayuwa da shi, kuma sadaki ya biya ya yi min lefe. Sannan ina da miji a nan Abuja, shi ma aure muke yi kamar kowane aure. Kamar yadda daɗin Haidar bai san da su ba, su ma ba su san juna ba, amma sun san da daɗin Haidar. Mina, ku yi aure da Jamal mana, kamar yadda ya daɗe yana roƙonki a wannan zamanin, miji ɗaya sai raguwar mace ai. Da tsananin mamaki take kallon Zainab ta ce, Zi, aure kan aure haramun ne fa. Dariya sosai Zi ta yi ta ce, haram ma akwai gara, Mina, da zina gara aure kan aure. Wallahi ni fa ban ga aibin hakan ba. Za ki fi sakewa ki ci duniyarki da tsinke, kin ga mijinki ba zama yake yi ba. Shi kuma Jamal yana nan da aiki, matarsa tana Kano, kawai duk sanda Hisham baya nan, kina tare da Jamal ɗinki, ke ko yana nan ɗin daga wajen aiki sai ki leƙa ya sosa miki, ki koma gidanki. Ke abin ma zai zo miki da sauƙi idan kin amince ki koma gidanki. Ke abin ma zai zo miki da sauƙi idan kin amince ki koma gidanki. Kuma ki bawa Hisham haƙuri, ba na miki sha'awar rabuwa da miji irin Hisham, amma ina miki burin ki samu antenna daidai hedkwatarki. Kuma kin samu tun da dai Jamal ya yi miki. Sosai Zainab ta sa ta a gaba da huɗuba iri-iri. A haka dai abokiyar aikinsu Nafisa, wadda suke kira da Fisa, ta zo ta ishe su, nan ita ma take tabbatarwa da Mina ita ma mijinta biyu, wai a cewarta zama da miji ɗaya tsautsayi ne. In ba mutuwa akwai ciwo akwai lafiya. Subhanallah, abinka da zuciyar da ta riga ta fara tsatsa dama, nan da nan ta yi na'am. Suka shirya mata yadda za ta koma gidan mijinta. Wayarta ta musamman da suke harkokinsu da Jamal ta ɗauko ta buɗe, tana buɗewa ta ga saƙonsa. My foot, antenna ta tun jiya ta ƙi kwanciya. Wani yam ta ji jikinta, ta wani matse cinya ta ce wash. Duka kallonta suka yi, ta kanne musu ido ta ce, hedikwata ta har ya fara tsiyaya, ku bari na je ya lashe min kafin waccan maganar. Dariya suka yi suka tafa. Zainab ta ce, wannan yarinyar ko lafiyayyen namiji ba kowa zai iya riƙe ta ba. Wallahi harija ce. Murmushi ta ta sanya hijab ɗinta mai niƙab, ta ɗauki key na motar ji ta fice da sauri. Daidai kiran Jamal ya shigo, ta ɗaga ta ce, ina hanya mai soja, hall ɗina kiran bebinsa yake. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, I'm waiting for you. Tana ajiye wayar kiran Hisham ya shigo, ta yi banza da shi ta jefa wayar a jaka. Ya kira ya kai so 10, jin bata ɗaga ba ya sa shi sake kiran Zainab. Ta ɗaga ta ce, yallaɓai, muna tare da madam, mun rarrashe ta, za ta dawo yau ɗin nan insha Allah. Allah sarki, murna gurinsa kamar ya yi hauka. Ya ringa zuba musu godiya ya ce bari ya zo ya ɗauke ta. Fisa ta ce jiya a asibiti da ta yi tiyata ba ta samu bacci ba, yanzu haka bayan ta jirge ta yi bacci, in ta tashi za ta kira ka.
Murmushi ya ce, "Okay, na gode." Suna zaune suka ji alert na 1 miliyan, suka zaro ido. Zainab ta ce, "Yarinyar nan ba ta da hankali, take neman sakin macijinta a saura. Wallahi ni inda ni ce da miji irin Hisham, kwantar da kai zan yi na nuna maka ciwon ka namu ne, na yi ta cinye ka da buguzun. Wannan uwar dukiya da ya tara, idan maza 10 take son kwanciya da su a rana fa sai ta kwanta." Kamar yadda ta saba, yau ma haka ce ta faru. Kai tsaye gidan Jamal ta nufa, mai gadi ya buɗe mata gate ta shiga. Ta yi fakin a gurguje ta shiga ciki, a babban falo ta ishe shi kwance daga shi sai boxers yana latsa waya. Isa ta yi gare shi ta zauna, ya ɗago idanunsa ya zuba su cikin nata, suka sakarwa juna murmushi. Ya ajiye wayar a gefensa ya tashi zaune tare da kama hannunta ya ɗora saman wandonsa setin antenna ɗin nasa. Ya sauke numfashi yanda ya ji ta kama, da sauri ya ce, "Ah Mina." Ɗagowa ta ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo da wani irin shauƙi, ya buɗe baki ya ce, "Nono zan sha, my foot." Duk yanda suke da Jamal tana jin kunyar kalamansa, musamman tsakanin jiya da yau da ta haƙura ta sallama masa komai sama da shekara 2 tun bayan ƙarfa-ƙarfar farko da ya yi mata. Ya ɗanɗana mata zumarsa, ba ta yarda ya shige ta ba, sai dai su yi romance ɗinsu kullum idan yana gari. To yanzu ma tashi ta yi ta zuge zip na rigarta ta yi ƙasa da ita, ta kai hannu ta ɓalle boltin na bra nata. Ta sauke ta ƙasa, ta matsa gare shi, ta ɗago kansa ta saita masa bakinsa, ya cafki na shanunta da sauri a bakinsa, suka saki wani irin nishi tare. Ya sanya hannunsa ya saƙale ta yana goga harshensa a nipple ɗinta. Da ya tsaye car yana wani lumshe ido yana buɗewa, tare da sanya hannu ya zama boxer ɗinsa. Ya damƙa mata antenna ɗinsa a hannunta, ta kama tana lailayawa tana matsa cycle ɗin tare da shafawa. Gaba ɗaya suka shiga wani yanayi, yanda yake shafa jikinta take jin antenna ɗinsa na wani numfashi a hannunta. Ji take dama Hisham ne yake da wannan baiwar. Kama ta yi cak suka shige cikin ɗakin baccinsa. Ya kwantar da ita ya sanya harshe yana lashe ta tun daga lips ɗinta har zuwa tafin ƙafarta. Jikinsa na kuma ɗaukar cat da ɗumin jikinta. Hannunsa ya sa ya kama ɗan tsakarta ya ja shi, ta saki wata 'yar ƙaramar ƙara ta ce, "Wash Allah Hisham." Saurin haɗiye maganar ta yi ta saki kukan azaba jin yadda ya danna yatsansa da ƙarfi, jikinsa yana rawa, ya haɗe bakinsu yana wa bakinta wani irin tsotsa mai kashe jiki. Da ƙyar ta ƙwace bakinta ta ce, "Kai wahala kake bani ya Jamal." Cikin wata murya mai dashewa ya ce, "Shifa." Lumshe idanunta ta ya ce, "Ki yi magana mana." Banza ta yi masa, ya tashi ya yi ƙasa da kansa, ya buɗe gabanta ya sanya hannunsa yana wasa da wajen yana lasa. Tare da wani tsotsar gurin yana tura harshensa, ruwanta mai garɗi yana sake cika masa baki. Yana wani sauke numfashi slow yana sake tura harshensa cikin ramin headquarter ɗinta. Tana wani gantsarewa tana kama nipple ɗinta tana murzawa. Ya fahimci a kusa take, shine dalilin da ya sa ya maye gurbin harshensa da antenarsa. Ya fara karkaɗa ta a gurin yana mata wasa da ita. Wani fitinannen daɗi mai tsayawa a rai yana ratsa ta yana neman tafiya da numfashinta. Yawo yake yi mata da hankali, ta matsu ta ji ya soka mata antenna ɗinsa. Shi kuma yaƙi sai ya yi kamar zai soka sai ya fasa. Hakan ce ta sanya ta danna shi da ƙarfi, suka saki ihu tare. Ta maƙalƙale shi tana cewa, "Oh, oh ya Jamal daɗi, a antenna ɗinka ƙarfi ya Jamal, ka yi ta yi, na bar maka headquarter ta a." Shi ma wani mayan daɗi ne mai zauta ƙwaƙwalwa yake ratsa shi. Ga headquarter ƙanwar tashi wani mayan daɗi na neman a headquarter ƙanwar tashi wani mayan daɗi na neman zauta shi, bai san sanda ya ce, "Kin fi Salima daɗi my foot, headquarter ɗinki babu wanda ya kai shi daɗi a duniya." Sake ƙanƙame shi tana ɗaga masa antenna sama, ya fara soka mata antenna da ƙarfi, tana masa ihu tana mimmiƙewa tana shure-shure. Shi ma yana ihun daɗi. Haka Mina take so, kar a ɗaga ƙafa. A yi ta yi kwana yini ana yi, ta kuwa samu daidai ita da ke jinin iri ɗaya ne ke yawo a jikinsu. Cin juna suke kamar babu gobe, suna ihu suna cin uwar sabada. Ba su suka saurara wa juna ba sai da aka fara kiran azahar suka yi wanka tare suna ta shafa juna. Jamal na yi mata santin daɗi, so take ta yi masa maganar auren da take so su yi, sai dai tana tunanin yadda zai ɗauki maganar. Kamar ya san abin da ke ranta ya ce, "Mina, ba na son cinki a hakan nan kuma ba zan iya dainawa ba. Ki amince mu yi aure, za mu samu masu ɗaura mana aure, ki yi aure mai ‘yanci. Auren da za ki samu abin da kike so duk lokacin da kika buƙata. Ko.
Ko da yake daman abin da ke ranta kenan, amma dai ta kalle shi ta ce, "Amma kuma aure kan aure haramun ne ya Jamal. Hisham ya ƙi rabuwa da ni, ta ya za mu yi aure?" Shafa gefen fuskar ta yi tare da kissing nata ya ce, "Ki manta da shi my foot, baƙin ciki yake min na kar na same ki, kuma sai dai mu yi tarayya a mallakar ki, ba zan iya bar masa ke ba." Kwantar da kanta ta yi a saman ƙirjinta ta ce, "My soja." Ɗago kanta ya ta lumshe idonta ta ce, "Ka sake ci na ban ƙoshi ba." Wani yam jikinsa ya matse ta a ƙirjinta ya ce, "Ba na gajiya da ki my foot, yaushe za a ɗaura?" Ɗago idanunta ta ce, "Amma ai sai na yi istibra'i ko?" Dariya ta so bashi, wai sai ta yi istibra'i. Bai ce mata komai ba, ya sake gwane mata headquarter, ya tura antenna ɗinsa. Ta bankare ta ce, "Oh sweet my soja, ah da na can ciki." Tura mata ita ya can ciki ya ci gaba da gurza mata ita, yana wasan ‘yar gala-gala da ita, ita kuma sai ihun daɗi take. Yanda yake murza nipple ɗinta kamar ya samu sitiyarin mota. Sun jima suna cinye juna sannan suka haƙura suka yi wanka suna rungume da juna har gurin motarta ta shiga ya kissing kuncinta ya ce, "Za ki ga saƙo kafin ki je gida." Murmushi ta yi masa suka yi sallama ta tafi, shi kuma ya koma ciki. Ya tarar da wayarsa tana ringing, ya ɗauka ganin sunan matarsa Salima. Ya sa shi yin tsaki ya ɗaga ya ce, "Ya aka yi?" Cikin raunin murya ta ce, "Don Allah ka ji tausayinmu ni da yaran nan, ka zo ka gan mu Jamal, wata kusan 7 rabonka da gida kuma kana ƙasar nan, ina Kano ina Abuja ne. Na ce maka zan zo ina buƙatar ka, ka ce min kar na zo. Wai me kake so da ni ne?" Cikin fushi ya ce, "Uban me zan zo na yi miki? Me kike buƙata a gurina? Babu abin da kika iya sai dai ki shanya wa mutum gindi ya yi kiɗan sai ya rawarsa. Salima, magana ta gaskiya, wallahi duk duniya mace ɗaya nake jin daɗinta, nake burin kasancewa da ita kullum da ko da yaushe, kuma zan iya komai a kanta. Yara kuma da kike magana, in kin ga ba za ki iya zaman su ba, ki tafi ki kai wa gwaggwasu za ta riƙe mu. Ba zan bar aikina saboda uzuri mara muhimmanci ba. Mace kana ta ko ɗan kukan ƙirsan nan ba ta iya ba, bare ta neme ka ta baka kanta." Kit ya yanke wayarsa ya bar Salima da kukan zuci da na fili tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halima, na faɗa miki daɗin Afura neman matan bariki yake, kwata-kwata ni da yaran ba ma gabansa. Kina ji wai har kukan kisa karuwarsa take yi masa. Ni ma shi ne yake so na zama karuwa, muna sunna ina burare, yara da maƙota suna jin me muke yi. Da safe ko da wani ido zan kalli mutanen gari?" Jinjina kai Halima ta ce, "Lallai Salima, mijinki ya faɗa hannun 'yan sari, sai dai Allah ya kwato miki shi. Wallahi headquarter karuwa a tsaface yake. Idan tsautsayi ya sa mijinka ya ɗanɗano to fa ka gama mai daɗi. Ni kama wanda rashin kunya wai kukan kissa, to ba ma maƙota ba. Shi ma ya za ku haɗa ido da safe? To wallahi kar wani zaƙin zafa ƙeran ƙauna ya sa ki fara wa miji santin daɗinsa. Yana fahimtar kina jin daɗin mu'amala da shi zai fara wulaƙanta shi, kawai ki ja ajinki." Masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mu haɗa jigo na gaba.